Girma gwamna Mai Mala Buni da ma gwamnatocin da suka gabata suka bayar akan harkar ilimi, musamman a wannan gari na Nguru. Mai girma sakataren gwamnati, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mai girma shugaban majalisar dattijai na Najeriya, distinguished Senator Ahmed Ibrahim Lawan, wanda Sani Alkatulu ya wakilce shi a nan gurin, Right Honorable Speaker of the State House Assembly, Ahmed Lawan Mirwa, members of House Assembly here, mai martaba na yanzu, Chief Launcher mu, Alhaji Balarabe Abdullahi, Deputy Chief Launcher a nan gurin, Alhaji Iliya Abubakar, da sauran chief launchers da deputy chief launchers da sauran permanent secretary da manyan mutanen Nguru, jama'a, salamu alaikum. In ana tunawa, ranar 29 ga watan Mayu 2019 aka yi swearing in His Excellency Honorable Mai Mala Buni a tawagan a gwamnan Yobe. To a wannan lokacin, ɗaya daga cikin abubuwan da ya yi shine ya yi declaring dokar ta ɓaci a fannin ilimi. To wannan dokar ta ɓacin da ya declaring ba wai wani abu ba ne. Matsalolin da muka shiga cikin lokacin Boko Haram ɗin nan, da kullum idan aka zo aka fara maganar ilimi sai gani Yobe ita ce last a ciki. To wannan abubuwa sai ya zo ya gani babu abin da za a yi banda a yi declaring ɗin, wato a yi sa dokar ta ɓaci. To wannan dokar ta ɓacin da ya sa, abin da da farko aka yi bayan an ɗaga dokar ta ɓaci shine aka zamna aka kirawo kwamiti babba na education, wanda aka zo aka zamna aka tattauna, aka taka mutane masu ilimin education, aka zo aka taru a Damaturu, aka yi wajen sati 2 ana zauna ana tattaunawa yadda za a yi a zamna a farfaɗar da ilimi a Yobe nan. Ilimin da muke magana nan, ilimin boko da ilimin addini gaba ki ɗaya suna ciki. To lokacin da kwamiti wanda ƙarƙashin Professor Mala Daura, shi ne Vice Chancellor ɗin University, suka yi, bayan wannan da suka kafa report ɗinsu, ɗaya daga cikin wato recommendation ɗinsu wanda suka bayar, ilimin namu ya taɓarɓare. Yanzu idan an duba nan gurin, za ka ga cewa makarantu mu da yawa na primary school ba su da malamai, wayansu kuma sun lalace da sauransu. To gwamnati ta yi iya ƙoƙarinta. Da yanzu idan kun duba nan gurin, a cikin shekara 6 da aka yi, mun gyara GG Nguru, an gyara Government College na Nguru, an gyara duk wayansu makarantun da ake ciki. Yanzu kuma ana yin model schools da mega schools, in kun tafi su Kasubura Primary School za a gani an fara gine-gine. To duk wayannan abubuwan da ake yanzu da muke ma ana karanta su laboratory a Government College da sauransu, duk ana yi. To amma matsalar ilimi ya fi ƙarfin gwamnati ita kaɗai ta zo ta yi. Don haka aka zo aka ce ya kamata a samu gudumawa wanda suka yi, kowa da kowa ya kawo gwargwadonsa a taimakawa wannan fannin ilimi. Ni ma beneficiary ne. 1969, lokacin da former Borno Province ta zo ta ga cewa Borno Province muna cikin baya, aka zo aka kafa makarantu guda shida. Ɗaya daga cikin nan Government Secondary School Nguru ne, wanda aka kafa ta a Government Community Secondary School Nguru, wanda jama'an ƙasa ne suka tara kuɗi, aka zo aka kafa wannan Government Community Secondary School ɗin. Da shi muka fara lokacin. Kaga duk wanda suka amfana, Allah ya ji kansa, su da su gabaruma da manyan mutane da kuka gani a nan gurin, yawanci wanda suka kai shekarun mu, beneficiary ɗin wannan gudumawa da jama'a suka yi na farkon can, shi ne muka benefiting a ciki. Tunda ba su yi ba da waraka ba, ba su samu wani karatu ba. To bayan suka yi wannan ɗin, lokacin Abdulmumin Aminu, aka zo aka kafa a ƙarƙashin Late Shafi Ali Monguno, aka sake kafa irin wannan gudumawa gidauniyar. Aka zo a former Borno State, aka zo aka fara ginawa makarantu, aka gyara.
Kuma a yanzu wannan na uku kenan wanda ake. To wannan abu ba sabuwar abu bace, an yi ta da kuma an ga amfanin ta, yanzu kuma mun yi din za mu samu amfanin ta. To saboda haka muna so kowa da kowa ya kawo gudumawansa, kamar yadda shi da shugaban wannan ciyaman ɗin wakilin ɗin yake faɗa, duk abin da aka yi, ilimin nan da ake yi, duk da baki ɗaya yaran talakawa da yaran kowa da kowa da suke da a ciki. To jama'a, ba na son in dogon bayani. Already shi ke shugabanmu, shugaban wannan a taron ya riga ya yi magana akan contribution ɗinsa da su ci lantar mu za su yi. To saboda haka muna neman taimako, mu ma za mu yi gwargwado. Kowa mutum da zai yi ƙoƙarin kansa, in kana so ka kawo kaza ne ma guda ɗaya a siyar ya taimaka maka, kai ma ka taimaka yayanka. Idan kana so ka kawo hatsi ne kwano ɗaya, kai ma ka kawo abin da ƙarfin ka, sai da ƙarfin ka ne. Idan kana so ka kawo wani abu ka ne ma wanda za ka zo ka sayar, ka zo kowa ya kawo gwargwadon ƙarfinsa. Abin da ake dan na kowa da kowa ne ya benefit. In kun duba ga baki ɗaya makarantun mu yanzu suna cikin gyara, muna gyarawa kuma ana yi. Gwamnati kuma ta riga ta kafa babban kwamiti wanda za ta zanna cewa wannan kuɗaɗen da aka tara wallahi ba za a salwantar da ita ba. Kuɗin da aka tara za a yi amfani da shi, ba za a tarwatar kuma za a yi amfani don wannan abin da aka yi amfani da ita. Saboda haka kowa kar ya ji tsoro akan abin da za a bayar akan wannan kuɗin. Zai taimaka mana ne, mu ma ni ma kai na beneficiary ɗin wannan abin ne, kuma da yawan kwanaki da beneficiary ɗin wannan abin ne. Ba sabuwar abu ba ce, kowa ya kawo gudunmawarsa. Allah ya sa ilimin nan namu ne ya kamu ne ya ƙasar nan namu ya mu samu ilimi wanda zai taimaka jama'a mu gaba ɗaya. Ya salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dattijo.